Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rahotannin da muke samu yanzu-yanzu daga birnin tarayyar Abuja na cewa jami'an tsaro sun rushe kasuwar dare da ke Asokoro a Abuja, tare da kashe mutane ta hanyar harbi. Inda rahoton ya ci gaba da cewa a yau Laraba da misalin ƙarfe 3:30 jami'an tsaro sun kai farmaki kasuwar dare da ke unguwar Asokoro Village a cikin birnin tarayyar Abuja, inda suka rushe wajen da matasa ke gudanar da kasuwancinsu na miliyoyin kuɗaɗe ba tare da sun umarci mazauna gurin da su kwashe kayansu na miliyoyin kuɗaɗe ba, kamar yadda jaridar Rariya ta rawaito. A cikin wannan aika-aika, jami'an tsaron sun kashe matasa huɗu tare da raunata wasu takwas ta hanyar yin harbi kan mai uwa da wabi. Wannan matashi mai suna Ibrahim ɗan asalin jihar Sokoto yana daga cikin matasan da aka kashe a wannan lamari na rashin imani. Akan haka muna neman shugabanninmu musamman ma na jihar Sokoto da su bi mana haƙƙinmu na wannan cuta da aka mana. Daga Nura Ahmad Sokoto. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya ji ƙan musulmi, Ubangiji Allah ya sa aljanna ce makoma, idan tamu ta zo Allah ya sa mu cika da imani, amin summa amin.